Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda a yanzu haka mai sauraro idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wasu al'amura da dama suke faruwa a yanzu haka. Sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sun zamto tamkar 'yan uwa ne, domin a halin yanzu abubuwan da suke gudanarwa yana matuƙar ɗaukan hankalin mutane matuƙa, musamman ma ganin yadda suke haɗin kai a tsakaninsu domin tafiyar ƙasashen nasu. Hakan ne ya sa wasu da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu dangane da wannan lamari, domin a yanzu haka mai sauraro na san cewa kai ma a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa kai ma wannan tafiyar tana matuƙar burge ka. Haka zalika ko da yaushe kana fatan alkhairi dangane da haka. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa? Domin a yanzu haka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan yadda suke ganin shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shi ne ya haɗo wannan tafiyar, wasu kuma da yawa sun bayyana cewa ba shi ya haɗo wannan tafiyar ba. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Ta Jamhuriyar Nijar. Inda makusantan tsoffin jami'an gwamnatin da ta shuɗe da aka sako daga gidajen yari a Jamhuriyar ta Nijar da ma sauran al'umma ke ci gaba bayyana ra'ayoyinsu kan matakin da shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ya ɗauka na yi wa mutanen afuwa. Wasu daga cikin manyan 'yan siyasar ne dai aka sake, waɗanda cikinsu har da waɗanda suka yi fice a yankin Maraɗi irin su Ibrahim Yakuba da Kalla Muntari da kuma Alatumo Gaskiya, tsohon jakadan Nijar a Najeriya a lokacin gwamnatin Bazoum. Daga yankin na Maraɗi, wakilinmu Salisu Kaka na da ra'ayin al'ummar yankin.
Tun da bayan kammala babban taron muhawara na ƙasa ne dai wasu daga cikin iyalai da ma masoya na jigajigan ƙasa da ake tsare da su suka kashe kunne suna sauraron ɗaukar wannan ƙudiri, saboda a wurin babban taron ne aka ba da shawarwarin a yi afuwa kuma a saki 'yan kasan siyasar don aza sabon tubalin gina Nijar sabuwa cikin haɗin kai da fahimtar juna. To kasancewar dai wasu daga cikin waɗanda aka sako ɗin 'yan jihar Maraɗi ne, irin su tsohon minista Kalla Muntari da Alatumo Gaskiya da kuma Ibrahim Yakuba da dai sauransu. DW ta jiyo ta bakin iyalai da ma masoyan waɗannan 'yan siyasa da aka sako. Hajiya Sahiya Ita ce ma'aifiyar Minista Ibrahim Yakuba, ga abin da take cewa a hirarta da DW.
Allah mun gode mishi, abin da muka ji farin ciki muka ji, tunda duk abin da ya samu mutum muka da shi ne. Allah ne ya aiko da haka, kuma Allah sa ya zama alheri. Kuma Ubangiji Allah sa su ci gaba da zaman duniya kuma da hanya ta alheri ta gudu gare su. Kuma mun gode ma jama'a, Allah saka musu da alheri, kowa da kowa. Allah shi kiyaye.
Da kuka ji labarin, ya kuka ji?
Daɗi ne jiya. Iyakar daɗi wanda na ji farin ciki da ni da masoya da duka mun ji farin ciki. Mun ji daɗi, mun kasan a komai al'amari na Allah ne. Kuma Allah ya ƙare shi cikin girma a cikin lahiya lau. Alhamdulillah.
Ita kuma Hajiya Mariya Kalla Moutari, ɗiya ce ga Minista Kalla Moutari, ga abin da take cewa bayan sako baban nata.
Na yi murna sosai da wanga saki da aka yi. Na yi ma Allah godiya sosai paske kamar amsa ce ta addu'o'inmu Allah ya karɓa. Muna ma Allah godiya sosai da Allah ya tabbatar mana muka ga rana, paske mu muhara hiddarai sai jiya abu ya faɗo mana bazata bazata kwatsam.
Wannan sakin 'yan siyasa dai ba wani bakon abu ba ne, cewar Muhammad Lawali Hamisu Desayi.
Da dama, kamar yadda kace, akwai abokan gwagwarmayar mu na siyasa wa'anda mun ji daɗi wa hitowa ta su, kuma ba shi zai sa mai ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da gwagwarmaya ta kawo ma ƙasar mu ci gaba.
To sai dai har yanzu wasu daga cikin 'yan ƙasa na ganin da sauran rina a kaba. Yakuba Labo, kakakin ƙungiyar farar hula ce ta Tournons La Page, ya ce matakin abin yabawa ne, amma su ma sauran fursunan a duba su da idan rahama.
Abu ne mai kyau. Kiran da za mu yi shine mun gani akwai wasu wanda ba su cikin wannan list wanda muka gani, kenan muna tunanin su ma insha Allahu ya kamata a sako su.
To Hausawa dai na cewa wai ra'ayi riga ne. Saboda haka DW ta jiyo sauran ra'ayoyin wasu 'yan ƙasa.
Wannan abu da ya kyau ne, da ya sake su mai kyau ne, ko ba gaskiya ba. Amma abin da muke so cikin waɗanga mutane da ya saki, in akwai mutanen da dukiyar ƙasa take fasa kansu, ya kamata a musu shari'a su zuba kuɗin talakawa, ko ba gaskiya ba. 'Yan dan kyauta ya kyauta, ya abu mai kyau, ya nuna shi musulmi ne kuma ya nuna yana son haɗin kan 'yan ƙasa. Amma abin da muke so ya matse su, duk wanda ya ci dukiyar ƙasa ya maido ta.
To a hili take dai wannan mataki alama ce ta an kamo hanyar aza ɗan ba na haɗa kan 'yan ƙasa su zamo tsintsiya maɗar minki guda, kamar yadda babban taron muhawara na ƙasa ya shata.
'Yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar na soma tofa albarkacin bakin su. Shugaban mulkin sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi na yi wa wasu tsoffin fursunonin siyasa afuwa, ciki har da tsoffin mambobin gwamnatin habararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da sojojin da ke tsare a gidajen wakafi bisa tuhumarsu da aikata laifukan yunkurin juyin mulki. Sai dai wasu da dama daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar na ganin cewa rashin sakin hambararren shugaban ƙasa da ma mai ɗakin sa Zatambara ya rage wa matakin armashi. Daga birnin Yamai ga wakilin mu Gazali Abdou Tasawa ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Le président de la République, chef de l'État, le général d'armée Abdourahamane Tiani a signé ce jour.
Babban sakataren gwamnatin Nijar Muhammad Rufai Loli kenan lokacin da yake karanto kudurin dokar afuwar da shugaban ƙasa ya yi waɗansu fursunan siyasar ƙasar ta Nijar a gidan talabijin na ƙasa na RTN. Matakin da ya shafi mutane 58 da suka hada da mambobin tsohuwar gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, irin su Malam Kalla Mutari da kuma Mamman Sani Yusufu mai lakabin Abba, ɗan tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou. Akwai kuma tarin sojoji da ake tsare da su a shekaru da dama a bisa samun su da laifin yunkurin juyin mulki da suka hada da Janar Salu Suleiman da Litinin Usman Awal Hambali, dukkaninsu na babbar rundunar soja ta ƙasar Nijar ta FAN. Tuni dai kuma wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam irin su FCR suka fara nuna farin cikinsu da matakin, tare kuma da yin hannunka mai sanda ga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Malam Sule Umaru shine shugaban ƙungiyar ta FCR.
Gaskiya wannan mataki da shugaban ƙasa General Tani ya ɗauka, muna ganin cewa da mataki ne na gyara ƙasa kuma na haɗa kan 'yan ƙasa domin ya zamanto an fuskanci alƙibla guda kuma an yi tsaya an yi aiki don ƙasa fi sabilillahi. Kuma shugaban ƙasa Janar Tchiani ya san cewa da shi uba ne na ƙasa, don haka duka ɗiyan shi muke, kowa nashi ne. Ya kamata ya yi taka tsantsan ga lamarin waɗansu da ke rura wuta, waɗanda ke ƙoƙarin Hausa ke cewa ingiza mai kan turuwa, su tura shi rame su ja baya su shiga nasu sha'ani.
Tuni kuma wasu dangi da iyalan sojojin da aka sako suka fara nuna farin cikin su da wannan mataki. Malam Abubakar Idrisa mai lakabin Abba Kaka ɗan uwa ne ga Lieutenant Usman Awwal Hambali da aka sallama.
Yau mu sai dai mu Allah godiya dan yau babbar rana ce wadda ba mu taɓa manta da ita game da sakin wanga ɗan uwan namu Latana Usman Awwal Hambali. Bai share shekara 10 da wata 3 a gidan yari daban-daban daban-daban. Kuma muna fata Allah ya tsare gaba. Da mu wanga abin da muka shiga ko maki mu ba mu fata shi shiga irin shi.
Sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin rashin sakin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da iyalinsa Hadiza ya rage armashin matakin afuwar da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ɗin ya yi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da waɗannan labaran da suka saurara. Kai ma yanzu haka mai sauraro muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. A matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, dole za ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin wannan tafiya za ta kasance nan da wasu 'yan shekaru da kuma irin ci gaban da za a samu a ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. A yanzu haka mai sauraro muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan bidiyon. Mu dai a yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta dai muna ƙara tuna maka ka dangwala wa bidiyon mu alamar like, domin ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.